Gaskiya a wannan yanayi da muke ciki na fama da cewar muna ilimi kyauta a jihar Kano, kuma muna fama da ƙarancin ajujuwa gyararru da wasu abubuwan da musamman a ɓangaren ruwa muna fama da wannan, amma a zo a wari maƙudan kuɗaɗe a zo a siya wa waɗannan 'yan majalisun 'yan amshin shata, a cikinsu akwai masu amfani akwai marasa amfani, a zo a siya musu waɗannan motoci. Gaskiya mai girma gwamna muke ganin a nan akwai matsala, akwai kuskure a wannan guri, ba ma tare da mai girma gwamna a wannan layin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne na yaba mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda na ga kaso na biyu za a biya 'yan fansho na jihar Kano, an ware kuɗaɗen da za a ba su. Wannan abin ya sa ni farin ciki sosai, da ga ya dace in zo in yaba mai girma gwamna. Wannan abin alkhairi ne ƙwarai da ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Muna yaba mai girma gwamna cewar 'yan fansho za su ɗanɗani roman demokuraɗiyya na gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma bayan tiya akwai wata caca. Mai girma gwamna, akwai abin da muka gani nake cewa ni a ra'ayina gaskiya bana tare da wannan tsari. Zan iya cewa ma ni ina Allah wadai da wannan abu. Abin da muka ga muka wayi gari ya gani cewa wai za a siya wa 'yan majalisu na jiha masu amfani da marasa amfani, za a siya musu motoci na kimanin miliyan 60 60 da wani abu. Mai girma gwamna, ni a nan nake cewa gaskiya a wannan yanayi da muke ciki na fama da cewar muna ilimi kyauta a jihar Kano, kuma muna fama da ƙarancin ajujuwa gyararru da wasu abubuwan da musamman a ɓangaren ruwa muna fama da wannan, amma a zo a wari maƙudan kuɗaɗe a zo a siya wa waɗannan 'yan majalisun 'yan amshin shata, a cikinsu akwai masu amfani akwai marasa amfani, a zo a siya musu waɗannan motoci. Gaskiya mai girma gwamna muke ganin a nan akwai matsala, akwai kuskure a wannan guri, ba ma tare da mai girma gwamna a wannan layin. In dai za a ce za a siya wa 'yan majalisun wannan motoci da kimanin naira miliyan 60 da wani abu na ruwa da miya gami da mi, a lokacin da kuma 'yan jam'iyya suke cewa a fito a taimake su, shikenan ba a taimaki 'yan jam'iyya ba, sai mu ga an zo ana taimaka waɗanda suka fi ƙarfin taimako, ana neman a taimaki 'yan majalisar jiha. Fi sabilillahi, a wannan ƙadam fa 'yan jam'iyya so suke a taimake su.
To Bakonkwashe, ko wannan ke nuna cewar maganar da wasu suke yi, musamman 'yan hamayyar siyasa, na cewar wannan gwamnati ta gaza kenan, kun gaza kenan?
Ba gazawa ba ce ba, ka san ɗan adam ne ai, shi kuma ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma lallai lallai mu ba ma tare da wannan tsarin. In dai za a ce za a sa 'yan majalisu nan irin wannan abubuwan ne fa ya sa muka ringa kalubalantar gwamnatin ba da ta gabata. Haka kawai ana zaune sai a ce za a ware kuɗi a yi abu kaza, za a ware kuɗi a yi, za a yi kaza. Muka ringa kalubalantar wannan gwamnatin, kuma sai a zo a ringa tsintar irin wannan abun a cikin gwamnatin mu. Mai girma gwamna, ya kamata kai duba na tsanaki sosai. Mu din dai da muke zuwa in an yi ba daidai ba mai kira a gyara, masu neman gindin zama a gwamnati su je su juya mana magana su ce muna adawa da gwamnati. To mu din dai mu muke faɗa muku gaskiya. Mu za mu zo mu ce a gyara a gyara, in an yi daidai mu faɗa, in an yi ba daidai ba mu zo mu faɗa. Mai girma gwamna, ita ce wannan soyayya ta tsakani da Allah, soyayya ta gaskiya. Kana gani fa a jihar Kano yanzu 'yan jam'iyya kuka suke ba a taimake su ba. A lokacin da ka zo ka ɗebi mukamai na kwamishinoni da MD da kantomomi ka ba su, suka kasa taimakon 'yan jam'iyya. Sannan ita kanta jam'iyyar ta kasa taimakon 'yan jam'iyya. Muke sa ran gwamnati za ta taimaki 'yan jam'iyya, kawai sai mu ga gwamnati ta bige da wani abu. Gaskiya ba ma tare da gwamnati a wannan layin, ya kamata a duba sosai a gyara.
Dan shi ma dai bai samu wani abu na tagomashi ba, shi yasa yake ganin cewar kamar gwamnatin ba ta taimakawa.
Alhaji, wani tagomashi? Duk abin da ake yi a wannan gwamnatin mu akwai abin da muke ganin ban yarda da shi ba. Hatta da mukamai da ake samu, mu muna zargin ma masu uwa a gindin murhu su ake ba mukaman. Alhaji, akwai wanda suka zo suka yi wahala, an banzartar da su gaba ɗaya, babu abin da aka yi musu. Sannan sai a zo a ce shikenan, in dai baka da uwa a gindin murhu a wannan gwamnatin, kai shikenan ba za a yi da kai ba. Fi sabilillahi, haka ake? Mukaman nan fa da ake ba ruwa, akwai waɗanda suka ci gwamnatin Ganduje shekara 8, wasu kuma suka ci shekara 4, yanzu kuma da su ake ci a wannan gwamnatin. Fi sabilillahi, ina aka ajiye yan jam'iyya da suka ajiye shekara 10 suka yi suna gwagwarmaya, suna yaƙi da waccan gwamnatin, amma yanzu an zo an kafa gwamnati an banzantar da su? Fi sabilillahi, Alhaji, a wannan abun dubawa ne fa. Yanzu ina irin su Abu Taɓule, an taɓar da su. Ina irin su Ɗan Dumurmur, duk wahalar da suka a wannan tsari an taɓar da su. Ina irin su Munzali Dambazau, duk an zubar da su. Alhaji, in na fara lissafa maka, ina irin mu ɗin nan da nake magana, Alhaji, an taɓar da mu.
Kuma shikenan sai a ce wai ba za mu magana ba. Ai Alhaji, zaka ji dan jarida, duk ɗan siyasar da bai taimake ka a duniya ba, babu inda zai taimake ka.
Wasu suna ganin
Shikenan sai ka mata sai aje maka buhun shinkafa a ce an taimake ka. In dai ba a taimake ka a duniya ba, Alhaji, a duniya ake taimakon siyasa, domin a duniya kai siyasa, a duniya kuma kai samun mai da nasara. Duk wanda zai taimake ka a duniya zai taimake ka.
Kenan maganar da wasu ke yi na cewar idan har gwamnatin za ta tafi a haka na wofantar da waɗanda ake ganin cewar ya kamata a rama wa kura aniyarta, to shekarar 2027 kakar zaɓe za ku ci karo da tsitsigewa, na tafiyar taku za ta samu rauni.
Mu ba ma fatan gwamnatin mu ta faɗi, amma dai kira muke yi a gyara. Alhaji, duk ɗan gwagwarmaya da aka kafa gwamnati shi da 'yan jam'iyya, kaso 7 cikin 10 za ka gansu yanzu ba sa saka jar hula. Me ya jawo? Mu muke cuɗanya da mutane, mu muke mu'amala da mutane na kusa da na nesa, mu kunne abin yake zo mana kunne. Mu kuma mu muka ga ya dace mu zo mu kira da gwamnati a gyara. 'Yan jam'iyya suna cikin wani hali, mu muke kusanci da na ƙasa, 'yan dangwale. Alhaji, in za a fito a taimaki mutane, mun sani gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma a ƙara ƙaimi wajen taimakon al'ummar jama'a.
Ba kuna cewa tafiyar ta aƙida ake yi ba, ba batun cewar wato kasuwar buƙata ba?
Malam, ajiye aƙida a gefe, aƙida daban, siyasa daban. Siyasa ana yin ta ne demokuraɗiyya. A lokacin da ka taimaki mutum, a lokacin da ka ce jama'a ku zo mu zaɓi wane, jama'a ku zo mu yi wane domin ya zo da manufofi mai kyau, to alhamdulillah, idan an yi nasara kuma sai a zo a sha roman demokuraɗiyya. Shi roman demokuraɗiyya ai ba laifi ba ne ba, malam ɗan jarida. Duk ɗan siyasa da bai mora wa al'umma sa me kenan zai ce? Alhaji, yan jam'iyya a zo a dube su. Mu a nan ne muke baki jini in mun ce a zo a taimaki yan jam'iyya, mu muka fi kusanci da su.
Su waɗancan 'yan majalisu da kuke ƙalubalanta, ana ganin cewar sai sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali, wataƙila shi yasa za su iya samo muku wani abu wanda za a iya kawowa na ci gaban jihar Kano, shi yasa aka samu da wannan.
Nutsuwa da kwanciyar hankali, mota ce za ta kawo musu nutsuwa da kwanciyar hankali? Alhaji, zaɓen da ka ci bai sa ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Ka duba fa irin yadda aka yi ha maza ha mata. Akwai waɗanda wajen zaɓen su kai mu muka tallata su, da ƙyar suka kai ga kai, suka kai ga ci. Amma yau ka zo ka ce wai mota ce za ta sa su kwanciyar hankali, ba wacce nasarar da suka yi ba. Alhaji, duk mutumin da bai taimake ka a duniya ba, wallahi a duniya ake siyasa. Duk mutumin da bai taimake ka a duniya ba, babu inda zai taimake ka. Shi yasa muka ce a gyara. Mu yan majalisa akwai masu amfani, akwai marasa amfani, amma mu ba ma goyon bayan waɗannan motoci da za a siya musu. A lokacin nan fa ya kamata a ce harkar lafiya, kar ka manta mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin sa harkar lafiya, amma an ce ilimi kyauta, ilimi kyauta a jihar Kano, amma har yanzu kalubalen da muke samu a ajujuwa, musamman na ƙauyuka ba na cikin gari ba, ana da matsalar gurin zaman da za a yi karatun ma shi kansa. Amma kawai sai mu zo mu tsinci an ware wasu kuɗaɗe. Kar ka manta, ba adawa nake da gwamnati ba, ni dan siyasa ne kuma dan jam'iyya ne ni. Har yanzu ina tare da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali ma na yaba mai bisa wancan aiki da ya na biyan kakanni da iyaye da yan fansho. Amma yana da kyau in mun ga gyara mu zo mu ce a gyara. Gyara kuma ba laifi ba ne ba.
Da me Bakonkwashe zai karkare?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano haƙurƙurtarwa ce, musamman 'yan jam'iyya. Duk mun ji kokenku kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen isarwa da mai girma gwamna. Mai girma gwamna kuma in Allah ya yarda muna tabbacin zai gyara. In Allah ya yarda, al'ummar jihar Kano ku ci gaba da mai girma gwamna addu'a, Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke nauyi. Kuma a duk sanda aka ce saƙona na ƙarshe, ni ba ni da saƙon da ya wuce in ce al'umma su ci gaba da yin addu'ar Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan shine saƙona na ƙarshe a koda yaushe.